Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. In wani tusfulin Nijar. Waɗannan imazuka gaba ɗaya daga Aljazeera ne, abubuwa da Iran take amfani da su. Kaga makaman nan, ga wasu nan dogaye guda uku da kuke gani, su ake kira da farto saut, waɗanda suna da sauri wanda ya lunka ma saurin sauti har sau 5, yadda dai kuke gani rubuce a cikin wannan shafi. To su sun kake kakkaɓo su yana da matuƙar tsananin wahala. Shi kuma gudan nan, motar nan da kun ka gani, Isra'ila sun kai abin ga na karewa abubuwa da suke sa su kakkaɓo makamai na anti-missile ne. Shine suke magana cewa mutane su kiyaye, babu wani anti-missile a duniya mai aiki 100%, in ji Isra'ila. Duk wani anti-missile da an kasa, in dai ana kaiwa hare-hare, to duk yadda an kai sai an samu matsala, yadda dai suke cewa. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba Iran sa'a akan waɗannan miyagun ɗiya azzalumai la'anannu da babban albarka, waɗanda babu abin da sun kasa gaba sai zubar da jini da zubar da hawaye. Allah muna maganin su. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wannan gida da kun ga an yi kaca-kaca, gidan talabijin na Iran ne da sojojin haramtacciyar ƙasa ta Isra'ila sun ka kai ma hari. Ci gaba dai da zaluncin su. Yadda Aljazira sun ka wallafa rubutu na ƙasa, saboda nan rubutu da kuke gani a allon wannan shafi cewa yake: "Limaza lan tatamakkana difa'at al-isra'iliyya min sadd kulli sawarikh al-iraniyya?" Shi sama abin da suke magana, kaka an kai duk kariyar ga da Isra'ila sun ka kasa taro hare-haren Iran. Lalle sun kai hari, sun yi kace-kace da gidan talabijin da yake babban asima ta Iran, bi ma'ana birnin ta Iran.